Wa sallama, duk lokacin da suka yi haɗin ƙoba da Annabi Isa alaihi salam, daga nan har zuwa tashin kiyama ranakun sa ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa alaihi salam shi ya ba da labari, wato Ahmad yana zuwa a bayansa, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya kamata musulmi su san matsayin Annabi Muhammad. Wannan suna na Ahmadu ba Annabi Isa ne ya sa shi ba alaihi salatu wa salam. A'a, Allah ne ya sa masa wannan suna daga wajensa. Domin in ba haka ba, Annabi Isa alaihi salamu ba zai san sunan Ahmadu ba. Saboda haka sunansa yana nan a Attaura, yana nan a Linjila, kamar yadda Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Sunan Annabi Muhammadu yana nan rubuce a cikin Attaura, yana nan a rubuce a cikin Injila. Ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda bai so shi ba, ya yi asarar rayuwar duniya da ta lahira, ɗan uwa musulmi. Wannan annabi wanda yake mai daraja, Allah ya aiko shi da addu'a irin ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim yake cewa, "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya roƙi Allah ya zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah ya zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, malam, sai Allah ya yi shiru kamar bai ansa addu'ar ba, bayan kuma ya ansa. Aka yi shi Annabi Ibrahim, aka yi Annabi Isma'ila, aka yi dukkan annabawa da Allah yake so ya aiko. Ashe Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya wa manzon Allah wani matsayi wanda ba a shirya wa wani annabi a duniya irinsa ba. Domin Allah ya ce Annabi Nuhu alaihi salam, "Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi." Domin daraja irin ta Annabi Nuhu alaihi salam, zuwa ga mutanensa aka aiko shi. Wan nabiyyu Isma'il ila qaumihi, Annabi Isma'ila ila qaumihi, wan nabiyyu Yaqubu ila qaumihi, Annabi Yusuf ila qaumihi, wan nabiyyu Musa wa Haruna ila qaumihima, wan nabiyyu Zakariya ila qaumihi, wan nabiyyu Yahya ila qaumihi, wan nabiyyu Sulaiman wa Dawud ila qaumihima, wan nabiyyu Yunus ila qaumihi, wan nabiyyu Alyasa ila qaumihi, wan nabiyyu Dhulkifli ila qaumihi, wan nabiyyu Hud ila qaumihi, wan nabiyyu Salihu ila qaumihi, wan nabiyyu Shu'aibu ila qaumihi, wan nabiyyu Lut ila qaumihi, wan nabiyyu Ayyuba ila qaumihi, wan nabiyyu Idris ila qaumihi, wan nabiyyu Ilyas ila qaumihi, wan nabiyyu Isa ila qaumihi, wan nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ila nasi kaffatan. Amma Annabi Muhammadu sai Allah ya bashi duniyar gaba ɗaya. Don a gane matsayin Annabi Muhammadu ba wasa ba ne a cikin annabawa. Shi da ya zo Allah duniyar ya bashi gaba ɗaya, ya kuma musulmi. Ya ce masa, "Wa ma Ce wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya bi manzon Allah, ya bi manzon Allah, Allah ya bi manzon Allah, ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya bi manzon Allah, ya bi manzon Allah, Allah ya ce yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima na annabawa da shahidai da salihan ƙwarai. Ƴan uwa musulmi, Allah ya musu alƙawari za su shiga wannan aljanna tare da waɗanda mutane masu ƙwarai. Allah ya ce kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku da kuma littafi mai bayani, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya ku masu imani, kun yadda kun yi imani, to kar ku bi ubanninku da ƴaƴanku in suka zaɓi kafirci, bautan gumaka, ɗan uwa musulmi. Ya ce kul, ka faɗa musu, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri.
Malam Bashir, Allah wannan.
Ka ce musu idan ubannin naku da ƴan uwanku da matanku da ƴan danginku na ɓangaren uwa da na baba, wa amwalin iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tara, wa tijaratun, da kasuwanci, takshawna kasadaha, kuke jin tsoron lalacewarta, wa masakin tardawnaha, da gidajen da kuka yarda da su, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, su suka fi soyuwa a gabanin a gare ku fiye da Allah da manzonsa, wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi domin ɗaukaka ma Allah.
Wancan ya daɗe da
Allah ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ku je ku zauna har Allah ya zo da musiba ta zo ta faru. Ashe wannan aya ta nuna mana dole a so annabi, dole kuma a so shi. Wa'anda kaji suna cewa wai daga Bakara har Nasi a nuna musu inda ake son Qur'ani, wa'anda makiya annabi daban, a nuna musu wai inda aka ce a so annabi. Yanzu mutum musulmi sai an ce masa baya so annabi, wanda Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama wato rahama ga duniya. Sannan sai an ce maka ka so shi, sannan ka so shi. Babu shakka wannan kalmomi irin na makiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A gafarce ni kuma na manta, don ya kamata a fara yin addu'a da Sheikh Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu anhu addu'a. Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama. Babanmu ne, kakanmu ne, wanda tun yana yaro yake bauta ma Alƙur'ani har ya koma ga Allah bautan Qur'ani yake. Wanda yau in an ce ka nuna inda makarantun suke, ba kai saka iyakacin. Yan uwa musulmi, saboda haka dole ne a so manzon Allah sannan a samu aljanna. Idan ka duniya tambaya wai a nuna masa ayar da ta ce a bi annabi Qur'ani, wannan makiyin annabi ne, yana daga cikin masu ƙaryar sunna maƙaryata. Makiya manzon Allah, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah da ake ce masa ba shi ya raɗa kansa ba, a'a, Allah ne ya raɗa shi. A cikin suratul Muhammadi ya ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ban ji ba, ba su ne Muhammadun Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya faɗa Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka
Wannan bai ishe ni ba. Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya raɗa shi daga sama.
Sheikh Alaramma.
Duk wanda ya zo yana kukan masoya annabi, to wannan ba musulmi ba ne.
Hassan Lamido. Allah ya kara Alfarma.
Allah ya cire shi a musulunci. Allah ya cire shi a musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna tare da masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma muna goyon baya har mu mutu zuwa ga Allah, muna tare da masoya annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yake mun gode.
Saboda haka muna addu'a Allah ya sa a tashi daga filin nan lafiya, sannan kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna jaddada addu'a ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa rahama. Sannan magadansa Ali Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya taimake shi da dukkan jama'a. Saboda haka muna godiya da wannan karramawa da aka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.